Sarauniyar Kaddara, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Gudun samun matsala yasa suka yi masa sallama suka fice su dukansu. Shi kuma ya karasa ga Hajiya Iya ɗin, rungume ta yi ta gefe yana faɗin, "Oh my sweetheart, I miss you so much." "Oh, ai na zata kai ma ka koyo halin Turawan ne, ka fara kyama da gudun danginka." "Kai Granny, ni na isa, babu wani ɗaukaka da Allah zai mana a duniya mu kyamace ku ai. Dan ku ne kuka nuna mu ga duniyar har ta san da mu zaman mu." Cikin taɓa baki ta ce, "Kai ka san wannan. Ai banda wasu buɗaɗɗun masu bahaguwar rayuwa." Ta ƙara maganar da hararar gefen ta tana ƙara ɗaura fuska. Juyawa Khalifa ya da sauri saboda jin ƙamshinsa, ya kuma tabbatar da shi Hajiya Iya ke wannan zancen. Ali ko shine ke takowa inda suke, kuma komai da Hajiya Iyan ta faɗa ya shiga cikin kunnuwansa. Amma yayi tamkar bai ji ba, sai ma kujerar da ya ja ta dining ɗin ya zauna. Murmushi Khalifa yana duban sa, "Barka da fitowa yayanmu, yanzu nake batun zuwa na fito ka kai breakfast. Dan na san kana jin yunwa sosai." Wani dan murmushi ya ma Khalifa ɗin yana lumshe idanuwansa masu yalwar gashi da cikar gira. Khalifa ya san halin kayansa, don haka cike da rashin damuwa ce, "Me za a haɗa maka?" Kafin ya bashi amsa, Hajiya Iya ta amshe da faɗin, "Ni ban girka abinci na da shi ba, sai ya yi waya su 'yan can London ɗin ko Morocco su kawo masa ya ci." Karamar dariya Khalifa yayi da kai hannu ya fara buɗe kwanukan da ke shirye a kan tire, wanda ya tabbatar nasu ne. Shi ko gogon hannayensa kawai ya harɗe a ƙirji yana kafe Hajiya Iya da kallo. "Bar kallo na malam, karka cinye yanda waɗannan shu'uman idanun naka, lokacin mutuwa ta bai yi ba." A karo na biyu ya sake sakin lallausan murmushi yana kawai da kansa gefe. Cikin magana kasa kasa ya ce, "Ba za ta canza ba kullum." "An ki canzawar don ubanka," Hajiya Iya ta faɗa tana zabga masa harara da masa dakkuwa. Bakinsa ya ɗan taɓe da ɗaukar wayar sai ya hau latsawa kamar ba shi ne ya takalo rigimar ba. Khalifa dai abinci yake haɗa masa yana dariya, don in har yayansu na gidan nan irin wannan rigimar shi da kakar tasu ba sabon abu ba ne, sai su yi sau 10 a rana su shirya. Hakan kuma ba zai hana gobe su dora daga inda suka tsaya ba. Masifa Hajiya Iya ta ci gaba da yi, inda take shiga ba nan take fita ba, shi dai ya mata shiru yana ta cin abincinsa hankali kwance, don shi mutum ne da baya wasa da abinci. Cin sa yake bilhaƙi da gaskiya a duk lokacin da ya same sa, musamman da ya kasance mutum mai tsananin son abincin Najeriya ma. Hajiya Iya dai bata yi shiru ba sai da ta yi mai isar ta sannan ta miƙe ta bar wajen. Dan Khalifa ne ke ta faman bata haƙuri, shi ko yayi kamar babu shi a wajen, sai cin abincinsa yake yi. Bayan ta yabi da kallo har ta shige, ya maido idon sakan Khalifa. "Bestie, matar nan ba za ta taɓa canzawa ba da wannan faɗan nata." Dariya Khalifa yi sosai, "Yayin mu, kai ma fa mai laifi ne, bai kamata kai mata shiru ba, amma ka bar ni da ba da haƙuri, ba za ka gane ba ne. Ita fa dan idan kana ba ta haƙuri kamar tunzura ta kake yi, bakinta ko gajiya baya yi." "Munafiki, ai ina jin ka," suka jiyo muryar Hajiya Iya da ba su ji fitowar ta ba a bayansu. Dariya ce ta so kubce masa, don haka ya miƙe da sauri yana goge bakinsa da tishu ya bar falon gaba ɗaya. Da alama gaida matan gidan zai je yi. Har ya gama bacewa bai daina jiyo masifar Hajiya Iya da dariyar Khalifa ba. Ya dan dafa kansa yana furzar da huci da faɗin, "Madam problem." Karfe 5:30, motar da ke ɗauko su Zinira daga makaranta ta shigo harabar gidan. Kamar yadda ta bata gidan da damuwar bakon da su Jamal ke kira yayansu, haka ta dawo da ita a rai. Babban damuwarta ya ganta daga ita sai guntun towel a jiki. Gashi yadda ta ga fuskarsa da yadda su Minal ke labarinsa, ta san ba kirki zai yi ba sam, sai kuma wani abu wai kama da almara da take hangowa, wanda kwakwalwarta sam ta kasa ɗauka. Kamar kazar da kwai ya face ma a ciki, haka ta nufi sashen Hajiya Iya tana mai addu'a a ranta. Allah ya sa baya nan. Ko da ta zo ƙofar falon sai da ta tsaya ta yi addu'a sannan ta shigo bakinta da sallama. Da sauri ta ja burki a tako huɗu don tun sauko kafar ta ciki hancin ta ya shako mata mayataccen kamshin turare. Bata kawo a ranta falon yake ba, idan ma shine sai da ta ƙara shigowa sosai idanuwanta suka yi gamo mai bar ruɗani. Dan a yanzu ne ta sake samun damar yi masa kallo mai kyau. Zaune yake bisa kujera one seater, kafar su ɗaya kan ɗaya. Hajiya Iya na zaune kujerar gefensa tana dama fura, sai wanda bata ga fuskar sa ba saboda juya mata baya da yi. Har cikin ranta ta ji daɗin samun sa ba shi kaɗai ba, duk da ba ta so ganin nasa ba ma gaba ɗaya. Sallamar ta Hajiya Iya ta amsa fuska ɗauke da murmushi take faɗin, "'Yan makaranta an dawo?" Cike da ƙarfin hali Zinnira ta sakar ma Hajiya Iya murmushi da faɗin, "Igira ne, barka da yamma." "Barka dai in nuna, da alama yau kam an dawo da yunwa, na ga kin yi zuru zuru." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta ɗan saci kallon inda yake zaune.
Idonsa a wayarsa da ke hannunsa yana latsawa tamkar bai san da shigowarta ba, sai dai abin da bata sani ba, cikin abin da bai fi sakanni 20 ba ya gama kare ma shigar uniform ɗin da ke jikin ta kallo. Skirt ne iyakar ƙauri pink color, sai farar t-shirt ɗinta. Babu mai cewa Zinnira ɗanya ce da ta taɓa rainon ciki har ta haife sa yake gudu ko ina da kafarsa a halin yanzu. Baka iya hango komai tattare da ita sai zallar ƙuruciya da jin daɗin rayuwa na canjin da ta samu cikin ƙanƙanin lokaci. "Yayan mu, barka da yamma," ta faɗa ciki ciki, tsabar fargaba da tsoron da ke mamaye da ita. Har ta fidda rai zai amsa, sai ta ga ya ɗaga mata hannu alamar amsawar kenan. Gaba ta za ta wuce ba tare da ta gaida ɗayan wanda ba ta ganin fuskar tasa ba, a tunaninta ko shi bai san da shigowarta ba, sai da ta ɗan gitta su ta ji an ce waya yake amsawa. Numfashi ta sauke da nufar ɗakin Hajiya Iya da saurinta don ba ta fatan abin da zai sake tsaida ta a wajen. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali daidai tana saɓula school bag ɗinta da zubewa akan sofar ɗakin. Zamewa ce ta kwanta, ko jininta da ya ɗauke na wucin gadi zai dawo aiki jikinta yadda ya kamata. "Kina lafiya kuwa, Zinnira?" Hajiya Iya da ta shigo ta faɗa tana kai hannunta saman goshin Zinnira da ke kwance da gingine. Bude idanu ta a hankali ta yunkura za ta tashi. Hajiya Iya ta ce, "Kin ga, yi kwanciyar ki abinki, amma kina lafiya dai ko?" "Lafiya ta kalau kaka, na gaji ne sosai yau shi yasa." "To fa halan tsalle-tsallen wofin nan na kuka yi a makarantar ko?" Karamar dariya Zinnira ta yi tana tashi zaune saboda ganin a yanda Hajiya Iya ta yi magana fuska a yatsune. "Giraini, yanzu yaya zan yi? Kaya na na cin ɗakin fa. Ni kuma wallahi wannan mutumin tsoro fuskar sama take bani. Allah ya sa bai yi faɗan gani na a ɗakin sa ba. Idan yayi tsoron sa zan ji ne, Zinnira?" "In dai Modibbo ne ma, bar wahalar da kanki wajen tsoron wani faɗan sa na wofi. Shi haka yake, bai da fara'a da son hayaniya, harkar kowa kuma ba shiga yake ba sai idan ya so hakan dan kansa. Tashi ki je ki ɗauko kayan da zaki saka zuwa weekend idan Allah ya kai mu, sai ki tattaro kayan da zaki yi amfani da su har ya tafi kafin ki koma." Cikin waro idanu Zinnira ta ce, "Gida ne kina nufin sake koma masa ɗaki zan yi da zama? Oto ka jibin ja'ira, baki san ɗakin ne, ni dai zan zauna da ke a nan. Ɗazu ɗin nan da a ce babu kowa a gidan nan, da ya zo ya same ni a ɗakin sa ai kakkarya ni zai iya su." Yadda take maganar da iya gaskiyar ta yasa Hajiya Iya yin dariya. "Idan ba za ki takura ba wannan ɗin, ni ma zan fi jin daɗin ganin ki kusa da ni. Dama dan ki sake yasa an ce ki je ɗakin sa ki zauna abinki ai. Yanzu tashi ki watsa ruwa sai ki zo ki ci abinci, dukkin man zuru zuru a idanuwa na." Miƙewa Zinnira ta tana ƙoƙarin cire baby hijab ɗinta, Hajiya Iya kuma ta fice a ɗakin. "Gireni, wai ke da wa na ji kuna magana ɗazun ina waya?" Khalifa ya fa ta faɗa daidai Hajiya Iya da ta fito tana kaiwa zaune, sai da ta zauna ta bashi amsa da kanwar ku ce mai kama da Inno. Yanzu za ta fito sai ku gaisa. Cikin rashin damuwa da son jin daga ina ya ce, "Okay, bara ni je nan waje, ga Sadam yana jira na, za mu dan fita. Yayan mu baka buƙatar komai." Har yanzu idanuwan sana kan wayarsa tun yadda Zinnira ta bar shi ya dan dago kansa ya duba Khalifa din ya maida. "No, je ka abinka, ni ma zuwa 6:30 Mahmud zai shigo mu dan yi magana." "Okay, bye, insha Allah zan dawo ni ma kafin ya tafi, idan na san yau tare za ku ci abincin dare. Gire bye, a dawo lafiya," ta faɗa daidai yana daga mata hannu zai fice. Ko da Zinnira ta yi wanka, kin yarda ta fito ɗaukar kayan ta yi, duk da tana jin yunwa, ta gwammaci ɗaukar sauran biskit ɗinta da ke cikin jaka ta ce. A ranta addu'a take Allah ya kawo wani a cikin su Jamal ya taimake ta ya ɗauko mata kayan. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, don muryar Hajiya Iya ta tsinka tana kwala mata kira. Hijab ta ɗauka ta fito ba don taso ba. Hajiya Iya da ke kallon ta tunda ta fito ta ce, "Wai ni kan ba za ki zo ki ci abinci ba, kika makale a ɗaki kamar wata sabuwar amarya?" "A agire ne, dama yanzu zan fito," ta faɗa tana satar kallonsa ta gefen ido. Yanzu kam waya yake a kishin gida sabanin ɗazun. Sauran da farkicin ta yi ta ɗebo abincin a baza ta son kayi nutsatsiyar muryar sa mai kama da ta rowa cikin kunnenta a karan farko, "Ki kwashe tarkacen da kika bar min a toilet." Duk da ba ita yake kallo ba, ta tabbatar da ita yake. Tuna abin da ta bari din ne ya saka ta kunya mai tsanani ya lulluɓe ta. Da sauri ta bar wajen gaba ɗaya, turarensa mai ƙarfi ya danna nata da ya fara zama a ɗakin cikin wuni ɗaya. Toilet ta wuce sumsum tamkar yana cikin ɗakin. Ganin alamar yayi amfani da toilet ya ƙara saka zuciyarta shiga cikin wani irin matsananciyar kunya. Ta kwaso kayan tana rintsa ido kamar ta fasa ihu. Shikenan ya gama gane mata sirrinta, wayyo ita Zinni. Ko da ta fito sumsum ta wuce, bata yarda ko sashin da suke ta kalla ba. Fitar da yi da daddaren saboda zuwan abokinsa Dr. Mahmud ta ba ma yaran gidan damar shan sharafin hirarsu yadda suka saba, sai dai ana yi ana leƙen waje wai kar ya shigo.
Sai ma Allah ya taimake su har suka tashi bai shigo din ba. Washe gari da safe ma har suka gama breakfast kowa ya fice yana ɗaki bai fito ba. Kasancewar Juma'a ce, da wuri su Zanira suka dawo gidan. A bedroom ta iske Hajiya Iya zaune tana karatun Alkur'ani. Bata zauna ba, ta ijiye school bag ɗinta, ta cire hijab ɗinta, ta fice zuwa kicin don yunwa take ji. Yau bata wani zauna ta yi karin kirki ba. Suka fita makaranta. Gaba ɗaya ta shafa da kasancewarsa a gidan, don haka ta fito kanta tsaye, ko ɗan kwali babu akan nata, sai gashinta da ta wanke don zuwa kitso da ke ɗaure a tsakiya. Tana da gashi, duk da ba mai wani uban tsawo ba ne, don yakan zo mata dai har kafaɗa, musamman idan ta wanko su a salon. Yadda take tafiyar yasa san bata ga mutum da ke tahowa a gabanta ba. Gab suka yi karo da juna, ta ɗago a firgice tana murza goshinta za ta yi magana, amma sai maganar tata ta makale a makoshi, ta tsaya kawai tana kallonsa. Shi ma ɗin dai kallo yake mata irin na na sani, sai dai ya kasa tunanuwa inda ya san fuskar. Baki ta buɗe da nufin ambatan sunansa ya katse ta yana murmushi, "Sorry beauty, ko ke ce sister ɗin tamu ne?" Sauran haɗiye maganar ta ta ita ma mamaki na neman kashe ta, a tsaye kenan bai gane ta ba komi. Ko basarwa ce irin ta masu hannu da manda? Aiko in har haka ne ita ma ta iya, a musamman a yanzu da take ƙara samun wayewar rayuwa da zamantakewa wajen malamanta su Jamal. Kanta ta kaɗa masa tana ƙaƙaro murmushi ta ce, "Eh, ni ce yayan mu, kun zo lafiya?" "Alhamdulillah, amma kin ma san ni kenan?" "Imana, na san ka a bakin su Bahijja." "Kai kai, a bakin magulmatan gidan nan kenan, to Allah ya sa dai basu koya ma kanwar tawa gulma ba." Ƙayataccen murmushi ta sake har haƙoranta na bayyana fili. Hakan yayi daidai da isowarsa wajen. Ta buɗe baki da nufin ba ma Khalifa amsa, idanuwanta suka faɗa cikin nashi. Wani irin yar tsigar jikinta ta tashi, ta yi azamar mai da kanta ta dukar, ƙirjinta na bugawa saboda abin da zuciyarta ta hasko mata a yanzun nan kamar jiya da ta fara ganin sa, kuma wanda ya fi na jiyan, idanuwansa iri ɗaya hatta da ƙwayoyin ciki. Juyawa Khalifa yi domin son ganin abin da ya hana ta maganar, ya murmushi a daidai sanda yayin nasu ke ƙoƙarin gitta su tamkar bai magansa ba. Da sauri Khalifa ya ce, "Barka da yamma." Hannu ya ɗaga masa kawai ya wuce abinsa, hakan ya sa Khalifa ƙara matsawa gaban Zannira da kanta ke a ƙasa. Cikin raɗa-raɗa magana ya ce, "Beauty, bara mu je masallaci, idan na dawo zaki zo ki taya ni hira." Daga haka ya bi bayan. Da nauyin numfashi Zinnira ta sauke tare da limshe idanuwanta ta dafa kirjinta, zuciyarta na gargaɗinta akan abin da kwakwalwarta ke hasko mata mai ban tsoro da rudani. Jiki a sabule ta wuce kicin don neman abin da za ta saka mu cikinta ko ta ji dama. Sosai ran Zinnira yake a jagule da tunani mai tarin rudani kala-kala, ba komai ya janyo hakan ba sai ganin da taimaka Khalifa, wanda zuciyarta take amince mata cewar bai gane ta ba, amma har a ranta tana shiga rudani da al'ajabin yanda ya nuna ɗin. Ita ko ta yi imani da Allah ko shekaru fiye da haka suka yi bata gansa ba, duk ran da suka haɗu sai ta gane sa. Kenan ita ce ke ta shirmanta, shi bai ma san tana yi ba. Ko da yake alkhairin sa gare ta ne yasa ta kasa mantawa da shi, ba wai wani abu ba. A take kwalla suka cika mata idanu. Sai dai ta yi ƙoƙarin hana su su zubo, don ba wannan matsalar kaɗai ba ce matsalar ta, hadda wadda take tsoron bayyanar tabbatuwarta saboda ɗimuwa. Duk yunwar da take ikirarin ji, sai gashi ba wani abincin kirki ta ci ba, ba kuma ta yarda ta fito ba har sai da ta tabbatar a ranta sun bar gidan. Ko da ta koma ɗakin Hajiya Iya, wanka ta fara yi, ita ma ta yi sallah, sannan ta yi zaman karanta Suratul Kahfi. Bayan ta kammala suka gaisa da Hajiya Iya, take sanar mata, "Ab inno na, kin ga ina neman shafa, idan kin idar da addu'ar nan je kike gyara modubba ɗakin sa." Cikin dauriya da danna damuwoyinta ta ce, "To gira ni." Daga haka ta miƙe zuwa ɗakin nasa da ta yi zaman watanni kusan 3 a cikin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara komai, ta baza ƙamshi. Dan ita ba ma ta ga wani datti da ɗakin ya yi ba. Rufo ɗakin ta yi ta fito. Hakan ya daidai da fara shigowar samarin gidan falon, alamar yanzu suke dawowa daga masallaci. A ka'ida kuma duk irin wannan ranar a nan suke lunch, sabanin breakfast kawai da suke yi a nan kowace safiya. Ƙasa ta yi da kanta cike da jin kunyar kallon da Mus'ab ke mata tunda suka haɗa ido ba tare da ta yi tunanin har da su Khalifa ɗin suke tare ba. Ita ma ta zauna a falon saboda har da Jamal da ya ja hannunta suka zauna a center table ɗin falon. Yana miƙa mata ledar hannunsa da faɗin, "Surprise, sweet sis." Murmushi tai tana ƙoƙarin buɗe ledar, ganin abin da ke a ciki ya sa ta waro manyan idanu waje, ta ɗago da niyyar yin magana, ta ja burki wajen ganin ta haɗiye abin da ke a bakin nata.
Saboda idanuwanta da suka sauka akan wanda bata yi fatan gani ba. Ledar hannun nata Khalifa ya zare yana faɗin, "Ƙanwata, me muka samu haka?" Kasa amsa masa tai saboda wani kallo da ta kasa fassara inda ya dosa da yaya Adnan ya watso mata, sai dai za ta iya fassara shi da kamanni da na gargaɗi ko takaici. San ta miƙe ba tare da ta iya amsa wa Khalifa da ya fiddo agwaluma ɗaya da ke a ledar ba, yana faɗin, "Lalle kayan daɗin nan da ni za a sha shi, ƙanwata." Tana ƙoƙarin gitta shi ta ce, "Na baka maya Khalifa, ka sha ma duka kawai." Saurin bin bayan ta idan shi ma ya ga kallon da yayin nasu ya mata, wanda ya tabbatar shi ne ya hana ta zama wajen. "No, kin ga, tsaya Beauty, guda ɗaya ma ya ishe ni, karɓa kayanki." Ba dan taso ba dole ta tsaya ta amsa, shi kuma ya ce, "Na gode." Cike da wani salo da ya sanya musu ab da ke bin su da kallo cike da kishi ya azabar kau da kansa gare su. Ko da ta samu ta shige bata so sake fitowa ba. Hajiya Iya ta koro ta domin zaman yin lunch. Ba don taso ba dole ta biyo ta, don ko ta ce ta ci ba barin ta za ta yi ba, sai dai ma ta yi mata faɗa. Duk sun hallara a dining, har Baffa da sa'an Ni'ima. Baffa ta fara gaidawa da Juma'a, sannan ta zauna a kujerar da ta rage kusa da Khalifa da Minal. Hajiya Iya kuma ta zauna a mazauninta da kowa ya sani. Sai da Ni'ima ta fara miƙewa ta zuba ma Hajiya Iya abincin, sannan Baffa. Sanin halin yayansa, ita ma Safiya ta miƙe ta zuba masa dukkan abin da ta san yana buƙata a wajen. Daga haka kowa ya fara ƙoƙarin zuba ma kansa abin da ya fi buƙata. Zinnira dai duk jinta take a matakar takure, kaɗan ta zuba dambun kuskus a plate ɗin gabanta, tana ƙoƙarin ɗaukar mango juice ta zuba. Khalifa ya riga ta azamar ɗauka jug ɗin ya zuba mata a ƙaramin kwaf yana murmushi. "Na gode yayi," ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin kai hannu ta ɗauka aka riga ta. Da azama ta ɗago fararen idanuwanta tana tsuke baki. Don duk zatonta Jamal ne, kasancewar sun saba irin wannan wasan. "Malami ka, malami ka faraina min." Ta haɗiye sauran maganar tata da sauri har tana sarƙiya saboda hannun da ta hango juice ɗin. Kowa da ke wajen sai da ya ɗago ya dube ta tare da kallon abin da ta yi makallo guda ɗin ta dukar da kansa. Jamal ya ɗan harare ta ba tare da ya ce komai ba. Duk kawunansu suka maida ƙasa. Kowa na mamaki a ransa ganin yayansu ne da aikin har ma ya kai juice ɗin bakinsa tamkar ba shi ya aikata ba. Baffa da Hajiya Iya kam da ba su fahimci ainihin abin da ya faru ba, har haɗa baki suke wajen faɗin, "Ku bata ruwa mana, kuna ganin ta sartse." Saurin miƙa mata ruwan Minal ta yi a baki, babu musu Zinira ta buɗe baki ta hausha. Hajiya Iya ta ce, "Maganin mai cin abinci yana magana ai kenan." Shiru Zinnira ta yi don bata da bakin yin bayanin gaskiyar zance. Khalifa dai mamakin abin da yayin nasu yayi yake a zuciyarsa, dan shi da kansa ya san baya shan mango juice. Hasali ma daga shi sai Babba suke matakar son sa. Zinnira din ma dan ya ga ta nuna tana so ne ya zuba mata. Ko da tunanin yayi a ransa ganin yadda yayin nasa ya sake cin martamkar bai aikata komai ba. Sannan kuma ya fi kowa sanin halinsa, shi yasa ma bai kawo komai a ransa ba. Kowa na mazannira sannu, shi ban da shi abincinsa ma yake ta faman ci hankali kwance tamkar baya jin su. Tsakurar abincin kawai Zinnira ke yi a takure matuƙa sosai, zamansa a wajen ya masifar jiga mata ido, aka ma idanuwan yaya masa abu kuma sun takura mata. Ga kuma wani irin yanayi mai kama da shauƙi da take ji game da ganin Khalifa, duk da yanda ya nuna bai gane ta ba yana damunta cikin rai. Ganin ba ta cin abinci sai jiya cokali ya sa Baffa yi mata magana. "Baffa, na goshi ne." "Goshi kuma diyata? Haba, yaushe ma kika fara cin abincin? Bayan ma kaɗan dama na ga kin zuba, ko dai baki da lafiya ne?" Kai ta girgiza masa da sauri, "A'a Baffa, lafiya ta kalau, barci nake ji." "Barci kuma? A to tashi ki je ki kwanta kafin la'asar ta idan yau lokacin gudu yake ga mai yawan rai." Zaram ta miƙe kafin ma Baffa ya rufe baki ta nufi ɗakin Hajiya Iya, tana ji kamar ta rintsa ido ta ganta a kwance. Ko za ta ji sassauci daga abin da take ji na rudani akan mutanen nan uku da suka zo mata da mabambanta tunani. Washe gari weekend suka tashi kowa yana a gida. Sai su ne za su fita Islamiyya zuwa yamma. Tunda Zinira ta gama ta su babu rahi aikin safe ta gudu ɗaki ta sake kwanciya, har Hajiya Iya na mata korafin anya wannan yawan kwanciyar tata ba shawara bace ke damunta. Lif ta yi tamkar mai bacci dan ba ta son Hajiya Iya ta ce yau sai ta fita dining yin breakfast. Ba tare da tunanin komai ba Hajiya Iya ta ce, "Oh, har ma kin yi barcin kenan, dole ne na zo na nema miki maganin shawara kuwa." Daga haka ta ci gaba da duba littafin hannunta. Zanira ko ta ƙara lafewa a bargo. Tun tana barcin ƙarya har ma na gaskiyar yayi gaba da ita. Kasancewar weekend ba su zauna breakfast ba sai wajen 9. Iya su yaran ne kawai babu Baffa. Shine ƙarshen fitowa sanye cikin wando tirikwata fari da yellow ɗin t-shirt. Gaishe su 'yan matan suka fara yana ɗaga musu hannu saboda waya da ke manne a kunnensa yana magana. Ni'ima ta fara haɗa masa abinci a gabansa kamar an tsikari Mus'ab ya ɗan wawaiga yana faɗin, "Wai ina Zinnira ne?"
Saurin ɗagowa Khalifa da ke zuba kunu a kofi yana kallon Mus'ab saboda jin sunan da ya ambata. Dama sunanta kenan? Ya tambayar ga Mus'ab ɗin kansa tsaye. Wani ɗan murmushi Mus'ab yana sosa gefen wuyansa, alamar dai akwai wata a ƙasa. Sunanta kenan yaya Khalifa, ya haɗu ko? Ya ƙara maganar da ɗage kira. Dariya sa Hanif suka yi suna masa dakuwa. Dan jim Khalifa yana tunani a ransa, sai dai kafin ya ce wani abu Mus'ab ɗin ya sake faɗin. Bahijja, duba ta a ɗakin Gireni ta zo ta karya. To yaya, Bahijja ta faɗa tana miƙewa. Sai dai babu shiri ta koma ta sake zama saboda wani malalacin kallo da yayansu ya watso mata a taƙaice. Ya kuma ɗauke kansa tamkar ba shi yayi ba. A'a yaya, kika koma kika zauna kuma? Na ce ki je ki dubo Zinnira ne fa. Fuska ta narke tamkar za ta fasa kuka tana duban sashin yayin nasu da ya tamkar bai san abin da ake ba a wajen. Dan dama dai duk a hankali suke magana gudun yin laifi a gare sa. Kallonsa shi ma Mus'ab ɗin yayi, mamaki ya kama shi ganin hankalinsa ba ma a gare su yake ba. Cikin faɗa ya ce, ba za ki je ba ne ko mi? Da sauri ta girgiza ma Mus'ab ɗin kanta da idanu ta nuna masa yayin nasu tana ɗan noke kafaɗa. Baki ya sake buɗewa zai yi magana suka tsinka ya fitar siririn tsakinsa ya ɗan watsa masashin da Mus'ab ɗin yake kallo. A yanayin maganar sa na rashin son sakewa ya ce, kun ishe ni da surutu ba. Tsit wajen yayi suna satar kallon sa ta kasan idanu da mamakin ganin yadda ya maganar tamkar a hasale. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.